Shugaba Tinubu ya tafi Turai gabanin taron ɗorewar ci-gaba da zai gudana a Abu Dhabi. SERAP ta shigar da gwamnonin jihohin Najeriya da ministan Abuja ƙara kan kuɗin tallafin mai na Naira tiriliyan 14. 'Yan Najeriya ne za su amfana da gasar farashin man fetur da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu, in ji shugaban NNPCL Bayo Ojulari. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bar Legas a ranar Lahadi 28 ga Disamba, inda ya nufi Turai domin ci gaba da hutunsa na ƙarshen shekara gabanin tafiyarsa zuwa Abu Dhabi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Shugaban na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ne ya gayyaci Shugaba Tinubu domin halartar taron Abu Dhabi Sustainability Week na 2026, wani taro na duniya da ke tattaro shugabanni domin tattauna ɗorewar ci gaba, ƙirƙire-ƙirƙire da tattalin arziki. Sanarwar fadar shugaban Najeriya ta ce Shugaba Tinubu zai dawo Najeriya bayan kammala taron a farkon watan Janairu. Hukumar Kula da Albarkatun Man Fetur ta Najeriya NMDPRA ta ce matatar mai ta Fatakwal da ke jihar Rivers na samar da dizal duk da cewa an rufe ta. Cikin wani bayani da ta wallafa a shafinta na yanar gizo, NMDPRA ta ce har zuwa watan Nuwamban da ya gabata, matatar na samar da lita 349,000 a kowace rana wanda ake fitarwa zuwa kasuwa. Tun a ranar 24 ga watan Mayu na 2025 ne kamfanin mai na NNPCL ya sanar da rufe matatar man Fatakwal domin gudanar da gyara, inda ake cikin wata na bakwai a halin yanzu, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Ƙungiyar SERAP ta shigar da ƙara a Babbar Kotun Tarayya da ke Legas kan gwamnonin jihohi 35 da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike bisa zargin kasa bayyana yadda aka kashe kusan Naira tiriliyan 14 da aka samu bayan cire tallafin mai. SERAP ta ce tun bayan cire tallafin man fetur a watan Mayun 2023, jihohi da FCT sun riƙa karɓar ƙarin kuɗaɗe daga asusun tarayya, amma hakan bai haifar da ingantaccen sauyi a fannoni kamar kiwon lafiya, ilimi da sauran muhimman ayyuka da suka shafi talakawa ba. Ƙungiyar na neman kotu ta umarci gwamnoni da ministan FCT da su bayyana dalla-dalla yadda aka kashe kuɗaɗen, tare da fayyace wuraren da ake aiwatar da ayyuka da aka ce an yi da kuɗin tallafin mai da aka cire. Majalisar Dokokin Jihar Taraba tare da Zinc Watch Group sun musanta rahotanni da ke yawo cewa kakakin Majalisar Dokokin Jihar Taraba, John Bonzena, ya raba Naira 1,000 ga al'ummar mazaɓarsa a matsayin barka da Kirsimeti. Musantawar ta biyo bayan rahotanni da suka ce wasu mata da matasa daga yankin ƙaramar hukumar Zing sun nuna rashin jin daɗi bayan an ce an gayyaci kusan mutane 37 zuwa gidan kakakin majalisar a Jalingo domin karɓar kyautar barka da Kirsimeti. Rahotannin sun yi iƙirarin cewa mutanen da aka zaɓo daga mazaɓu daban-daban a Zing sun je Jalingo ne da fatan samun tallafi mai yawa, amma daga bisani suka zargi cewa kakakin majalisar ya ba su Naira 1,000 kacal, lamarin da ya haifar da cece-kuce. Sai dai a cikin sanarwarsu ta manema labarai daban-daban da aka fitar a ranar Asabar, Majalisar Dokokin Jihar Taraba da Zinc Watch Group sun bayyana cewa kyautar ba ta shafi baƙin da suka zo daga Zing ba. Sun ce an tanadi tallafin ne ga yara da matan da ke zaune a unguwar da kakakin majalisar ke zaune a Jalingo, ba don baƙin mazaɓarsa ba. Babban daraktan kamfanin NNPCL, Bayo Ojulari, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gasar farashin man fetur da ake gani a halin yanzu za ta amfani masu saye. Ya ce rikice-rikicen farashi da ake fuskanta ya samo asali ne sakamakon sauyin da ƙasar ke samu daga dogaro da shigo da mai zuwa tacewa a cikin gida. Ojulari ya bayyana hakan ne bayan ganawa da Shugaba Tinubu a Legas, inda ya ce gasar da ke tsakanin matatar Dangote, NNPCL da 'yan kasuwa masu zaman kansu ta sa farashin fetur ya sauka daga sama da Naira 1,200 a kowace lita zuwa ƙasa da Naira 739 a wasu gidajen mai. Ya jaddada cewa a ƙarshe talakawan Najeriya su ne za su fi amfana saboda ƙarƙashin dokar PIA.
NNPCL ba ta da ikon tsara farashin mai ko kula da dokoki, yana mai cewa kamfanin yanzu yana aiki ne a matsayin kasuwanci mai zaman kansa da ke fafatawa da sauran kasuwanni ba tare da karɓar kuɗi daga asusun ƙasa ba. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya tafi Turai gabanin taron ɗorewar ci gaba da zai gudana a Abu Dhabi. Serap ta shigar da gwamnonin jihohin Najeriya da ministan Abuja ƙara kan kuɗin tallafin mai na Naira tiriliyan 14. 'Yan Najeriya ne za su amfana da gasar farashin man fetur da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu, in ji shugaban kamfanin NNPCL Bayo Ojulari. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.